بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. Professor Mansur Ibrahim Mansur Isa Yalwa, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kadara mun yi kicibus da kai a nan farfajiyar masallacin Haram, wannan masallaci da ke bayan ka mafi daraja, kuma gashi gobe ne take farkon aikin haji. Za mu fara da ko za ka faɗa wa masu bibiyar wannan shafi cikin alhazai ko kuma waɗanda suke zaune a gida don su masu san me ake ciki, saboda kamar yadda Bahaushe ke cewa, idan lokacin aikin hajji ya yi, duka kallo yakan koma maka. Menene ake yi gobe? Me ake kira ranar gobe? Professor, muna sauraron ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Masu sauraro da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban daraktan Sunna TV, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, kai da kanka kake tambaya, kuma wanda ake tambaya bai kai ba kuma bai fi mai tambaya sani ba. Amma saboda amfanin tunatarwa ga waɗanda suke sauraro da bibiyan wannan tasha mai albarka, duk wanda ya zo da niyyar aikin hajji, daga gobe ne ake fara aikin hajji. Duk da cewa an ɗaura niyyar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, alhajju ashhurun ma'lumat, amma asalin haƙiƙanin aikin hajjin a cikin yini 5 ake yi, wanda zai fara daga gobe. Yau muna 8 ga watan Zulhijja, gobe da yardar Allah shine, yau muna 7, gobe in Allah da shine 8 ga watan Zulhijja. A goben nan ne ranar farko ta aikin hajji, ita ake ce mata yawmut tarwiya. Da yinin da zai biyo bayansa, yinin 9 ga wata, shine yinin Arfa, da wanda zai biyo gabansa, yinin 10 ga wata, shine yawmun nahar, da yini guda uku da za su biyo bayan sa su ne ayyamu tashrik. Waɗannan yininnuka guda 5 su ne yininnukan aikin hajji. Daga gobe ne kowane alhaji wanda ya ɗauko niyyar aikin hajji guda ɗaya ifradi, da wanda ya ɗauko niyyar aikin hajji a gwamutse da umra kirani, da wanda ya zo da niyyar zai yi aikin umra sannan ya kwance ɗamara ya sake ɗaukan ihramin aikin hajji tamattu'i, duka gobe za su taru gaba ɗaya sai su fita zuwa wannan fili da ake ce Mina. Mai aikin tamattu'i dama bai riga ya niyan aikin hajji ba, don haka a gobe ne zai yi. Wanda kuma yake kirani da wanda yake ifradi dama sun riga sun ɗauko niyyar aikin hajjinsu, amma ba a fara ba sai gobe idan Allah ya kai mu. Za a tafi filin Mina daga nan birnin Makka, da 'yan garin Makka da waɗanda suka zo baki daga ko'ina, hukuncinsu hukuncin 'yan gari ne a nan. To haka za mu fita gaba ɗaya da yardar Allah, sai mu fita wato zuwa filin Mina. Wannan filin na Mina wani wadi ne da ke tsakanin duwatsu wanda yake kan hanya daga nan Makka zuwa Arfa, wanda shine matattara na da yawa daga cikin aikace-aikace na aikin hajji. A can ne ake yin kwanaki na ayyamu Mina, a can ake yin jifa na aljamarat, a can ake yin yanka shine manhar, kuma wato daga can ne ake ɗaukan harama daga wato idan aka je aka kwana domin tafiya aikin da ya fi kowanne girma aikin hajji shine Arfa. Don haka wannan tafiya gobe sunna ne daga cikin sunnoni na aikin hajji, mutum ya fita tun a gobe sannan kuma ya kwana a wurin, sunna ne daga cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake kiran ranar yawmut tarwiya, so da rana ce da ake tattara kayan guziri da kuma ruwa da za a tafi da shi domin a je a fuskanci wannan babban aiki wanda yake ɗaya daga cikin rukunan musulunci. To haka dai a taƙaice wannan shine takaitaccen bayani akan aikin gobe. Aiki guda ɗaya ne kaɗai, shine isa Mina, sannan a kwana a can domin ya zama an fara yin tarya wa yawmu Arafa, wanda kuma shine mafi girman aikace-aikace da ake yi na aikin hajji, alhajju Arafa.
Professor, wani yana tambaya yake cewa wai da gaske ne cewa mutumin da yake da yake tamattu'i wai gobe sai ya yi sabuwar niyyar ɗaukan aikin hajji?
Eh, ƙwarai da gaske, wanda yake da wato ya zo da niyyar tamattu'i ya riga ya yi Niyyar umra, kuma niyyarsa ta riga ta ƙare yayin da ya gama umra. A gobe idan zai fita, zai yi shiri irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya yi wanka, sunna ne, ya ɗauki kayan ihramin sai ya sa. Sannan tun daga cikin gari kafin ya fita, sai ya fita da niyyar aikin hajji. Bayan a da ya yi niyya da labbaik Allahumma umra, yanzu kuma sai ya yi ihlali bayan ya yi niyya a zuciyarsa da labbaik Allahumma hajjan, sai a tafi da shi domin yin aikin hajji. Don haka da gaske ne cewa gobe ne za a ɗauki niyyar aikin hajji ga wanda yake tamattu'i, amma wanda yake kirani da wanda yake ifradi dama da niyyar aikin hajjin sai shigo.
Profesa, wanda suke bin ka daga can gida Najeriya wanda ba sa tare da kai a nan ƙasa mai tsarki, ko akwai wani tsokaci da zaka musu? Su ma akwai wani ibadan da ya kamata su ringa yi a waɗannan kwanaki?
Kwarai da gaske, Allah maɗaukakin sarki daga falalarsa, duk wani abu da ya shafi wato sha'air na addinin musulunci da ya ɗora wa waɗansu, to waɗansu ma suna da damar da za su iya samun shiga don su ci gajiya daga ciki. Aikin hajji yana cikin rukunan musulunci, to haka wanda Allah bai hore masa ya samu aikin hajji ba, yana iya tarayya da alhazai cikin samun lada da waɗansu abubuwa. Misali, wanda ya zo yana cikin ihrami, Allah maɗaukakin sarki ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. A cikin waɗannan kwanaki in mutum ya sa kayan ihrami, wato baya akwai abubuwa da yawa da aka hana shi. To wanda yake zaune a gida, shi ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nuna yayi tarayya da alhaji shi ma wajen hana shi waɗansu daga cikin abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar da yake ya tabbata cikin hadisin Ummu Salama: idza dakhala al-ashru wa arada ahadukum an yudhi fala ya'khudh min sha'rihi wala adfarihi shay'an hatta yudhi. Duk wanda yake da niyyar layya, to in dai an shiga waɗannan kwanaki, kada ya yanke farcensa kamar yadda wanda yake ihrami a nan ba zai yanke ba, kada ya ɗebe gashinsa kamar yadda wanda yake cikin ihrami a nan ba zai yi ba. Shi ma a can sunna ne, saboda shi ma ya samu lada irin yadda wanda yake cikin nan ya samu. Sannan abu na biyu shine idan mahajjata sun tafi aikin hajji, a cikin aikin hajji akwai yanka wanda shine hadaya, famastaisara min alhadi. To haka shi ma wanda yake can zai yi layya, fasalli li rabbika wanhar. Sannan daga cikin aikin da ake a nan a wurin aikin hajji akwai aiki na wato alhazai za su je su yi tsayuwan Arfa. To shi ma wanda yake gida zai yi azumin Arfa, shi ma ɗaya daga cikin sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ladansa yukaffiru sanatal madiyata wal baqiya.
Ga mutane da yawa suna ta roƙonka cewa kai musu addu'a a wannan guri mai albarka, Allah ya sa baɗi.
Wala ina yin addu'a Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ga kaina Allah ya gafarta mu, da iyalaina da 'ya'yana Allah ya gafarta musu, da 'yan uwa da dukkan jama'a al'ummar musulmi Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya amsa wa kowa bukatarsa, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan aiki da muke yi, Allah Ubangiji ya sa ya zama aiki ne na albarka wanda zai zama dukkan al'ummar musulmi za su amfana da shi. Kuma Allah ya sa wannan shekara da muka gama ta ta zama shekara ce da Allah zai gafarta mana, shekarar da za mu shiga kuma shekara ta zama mai albarka ga dukkan al'ummar musulmi a ko'ina suke a duniya. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya sa ibadar da za mu yi a nan ta zama karɓaɓɓiya. Sauran 'yan uwanmu da suke ko'ina suke, Allah ya ba wa kowa dama ya amsa kirar Allah, ya samu dama da zai zo wannan ɗaki ko a nan kusa ko a nesa.
Professor, da yace fuskar ka ba koyayya bane ba, kana fara magana sai mutanen 'yan Najeriya masu jin harshen Hausa suka zo suka yi ta kewaye ka. Ba sani ba ko kuma akwai abu da za ku faɗa ta wannan kafa ta gidan talabijin na Sunna TV? Kun san Sunna TV? Kuna kallanta? Kun san Professor? Kun san wannan bawan Allah? Malam Usman Ibrahim Giade. To,
Malam kuma daraktan Malam Ibrahim Jusina, mutumin Damagaram Zinder.
mutumin ina ne kai? Damagaram, wai wai, har a Damagaram ana kallon mu.
Yayi malam doktor.
To me za ka faɗa wa mutanen gida Damagaram wanda suke kallon?
Abinda za mu gaya ma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, muna addu'a da dukkan musulmi wanda suka zo gurin nan, Allah ya ba su ikon yin aiki. Allah ya ba su ikon yin aiki. Kuma abu na biyu, muna addu'a da mutane musulmi gaba ɗaya mu sa ƙasashen mu addu'ar zama lafiya da sabon arziki. Kuma mu yi ma malamanmu addu'a, Allah ya tsare su, ya tsare imanin su. Ƙoƙari ta kai kawo da suke akan dole sai sun nuna mana, haskaka mana rayuwarmu da cewar mu zamo musulmin na dindindin, mu dawwama akan musuluncin, kuma mu dawwama akan sunnar, mu guji da bid'a. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka muku da alheri.
Allah saka da alheri. Daga ina ne kai?
Ni ma dan Nijar.
Daga ina ne?
Dan Nijar ne ni ma.
To abin ɗan Nijar ne suka kewaye mu.
Magaran. Eh, gaskiya akwai 'yan Nijar da dama.
Mutumin ina ne kai?
Bauchi.
A'a, haɗa Bauchi ana? Na ne ko Bauchi? Duk a Najeriya ne?
Duk a Najeriya.
Allah ya wuta albarka albarka. Mutumin ina ne?
Mutumin Kebbi ne.
Alhamdulillah. Mutumin ina?
Kebbi, Kebbi,
Anta min وين؟
مكة المكرمة.
Maka to ga ɗan sanda. سلم سلم على هذا نيجيريا.
نيجيريا. السلام عليكم. نيجيريا.
هذه قناة فضائية نيجيرية، هي قناة إسلامية. سلم عليهم.
سلام عليكم أفريقيا.
ايه، ما شاء الله، سلم عليهم. كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
نحن بخير، نتشرف بخدمتكم لنا.
العايدين. الفائزين. تشرفنا فيكم.
وبارك الله فيكم.
وبحضوركم.
الحمد لله.
كلكم أفريقيا كلها.
الحمد لله.
الحمد لله.
Ga ɗan sanda ya zauna na mala za ga iyalinka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaduna, daga jihar Kaduna State.
A gaida amarya banda uwar gida.
Allah Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda muka zo wannan guri lafiya. Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya koma da gida shi gida lafiya.
Allah karɓa mana ibadunmu.
Allah karɓi ibadunmu. Allah ka yadda muka da ibadunmu.
To kaga
Da barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu hajjin mabaru da barman annabi da Alqur'ani. Allah ka kowa ya koma gida lafiya.
Mun gode muku malam, mun gode muku, mun gode muku. Na malam. To akwai, mun gode. Ana kira sallah.